إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من قلة وموجود لا من علة وغني لا من حاجة. وأشهد أن كل ملوك الأرض والأمراء عبيد لله لا يملكون شبرا لولا أن مالك الملوك أملكهم، وكل أغنياء الأرض فقراء عند الله لا يجدوا ما يأكلون ويشربون لولا أن أطعمهم الله وسقاهم. وأشهد كل أقوياء الأرض ضعفاء عند الله لا يتحركون، حركاتهم وسكناتهم تتحرك بحول الله وقدرته. الملك من ولاه، والقوي من قواه، والغني من أغناه، والحي من أحياه، وكلهم يفنى ويبقى الله تعالى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da jinjina ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidul Umma. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Kamar yadda kuka sani, muna cikin darasin Kitabu Tauhid na babban malami Muhammad bin Abdul Wahab, wanda Malam Muhammadul Kar'awi ya yi masa sharhi, ya kuma kira shi da Aljadidu fi sharhi Kitabi Tauhid. Sannan kuma za mu shiga sabon babu insha Allah, babin da yake magana ya ce babu kaulillahi ta'ala inna ma zalikum shaytanu yukhawifu awliya'a. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai cikin addini mu, ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara. Matattunmu Allah ya yafe musu, Allah ya rahamce su. Marasa lafiyanmu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sare mana lafiya mu. Idan ta mutuwan ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wataala ya zaunar da gare mu cikin koshin lafiya. Duk wanda yake nufanta mu da sharri, in mai shiryuwa ne Allah ya shiryar da shi, in ba mai shiryuwa ba ne Allah ya sa shamaki tsakanin mu da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mala ya ce babu kaulillahi ta'ala, babin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innama zalikum, wancan dunku, ku sani wancan dunku, ash-shaytanu, shatan ne, shaytan ne, yukhawifu awliya, yana tsoratar da ku bisa ga waliyansa. Al'aya zuwa ƙarshen aya. Wato babin nan yana magana akan wannan aya. Kun san dai littafin da Kitabu Tauhid ne, dole ya ɗauko ayan da take da alaka da tauhidi. Duk da Qur'ani idan 60 babu ayan da bata alaka da tauhidi, amma kuma abunda yake so ya kalato ya karkata hankali mu zuwa gare shi, dole ya ɗauko aya da take munasaba da abunda yake so ya faɗa. To babin yana magana akan wannan aya. Wannan aya ta fi ƙarfi a yi mata babi guda. Aya ce tana da dama a yi mata littafi guda, don akwai maganganu da dama da take gudana ƙarƙashin wannan aya. Ya ce babin wannan aya ce wa kaulullahi ta'ala inna ma zalikumu shaitanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Duk da malam bai sama babin suna ba, amma ayar tana ishara, tana nuna mana cewa akwai tsoro wacce zai kai mutum shirka, akwai tsoro wanda wajibi ne mutum yayi, akwai tsoro wanda babu laifi idan mutum yayi, akwai tsoro wanda haramun ne idan mutum yayi. Don kalmar au ayar haka take nuna mana. Farko innama Kamar yadda kuka sani, kalmar au harafin innama min adatil hasr ne, kaman an kebance zancen daga nan gurin ne. Hasr shine ka kebance zancen daga gurin, ba inda zai ƙetare. Duk inda kaga innama, aikin ta kenan. Abin da take fari game da wannan jumla, to a nan take. Zalikum ismul ishara ne. Zalikum, wancan dunku. Ayar tana magana da ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, sannan sai mabiya. Innama zalikum, ku sani wancan ɗinku, kama ko wata jumla a baya da take magana a kai, wato shine faɗin waɗannan da suka zo, kala lahum nasu inna nasa kad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'mati min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah. To kaga abinda suka zo suka ce musu, waɗannan sun fi ku taruwa, sun fi ku yawa, yawan daidaiku sun fi ku, yawan makamai sun fi ku, yawan dabara sun fi ku. Shine ma'anan innan nasa kada jama'u lakum. Mutane sun taru, sun kuma hada ƙarfi da ƙarfe, suna da yawa ta hanyar ɗaiɗaikunsu, suna kuma da yawa ta hanyar makamai, saboda haka ku ji tsoronsu. Kaga shine abin da ayar da ta gabata take magana. Da suna farin haka, Allah ya ce fazadahum, akasin me? Tsoron. Sai suka kara ma ƙarfin gwiwa. Wa kasu suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. To shine a nan Allah ya ce inna ma zalikum, to wancan ɗinku, ash-shaytanu, shaytan ne. Shi me din wanda yazo ya ce inna nasa kada jama'u lakum fakhshawhum, shine ash-shaytan din? Don zalikum zai nuna shi din, ko kuma taruwan nasu don su yaki tauhidi shine shaytan din, ko kuma dabaran nasu shine shaytan din. Inna mazalikum, ku sani wancan ɗinku. Duk da zaka zagaya, kalmar yukhawifu zai nuna maka abu guda ne. Kalmar su innan nasa kad jama'u lakum shine kadai kawai. Duk da akwai yadda aka kakkasa aka rarraba, za mu zo mu yi magana. To inna ma zalikum shaytan yukhawifu awliya'ahu, yana tsoratarwa, yukhawifu, yana tsoratarwa, awliya'ahu, majibicin lamarinsa, masoyansa, waliyansa. To shin waliyan yake tsoratarwa ko mumuna yake tsoratarwa ne? Yukhawifu awliya'ahu, in a larabci na yau da gobe, idan nace fulan yukhawifu waladahu, ko in ce fulan yukhawifu gulamahu, ko in ce fulan yukhawifu jariyatahu min darbihi kenan, kaman yana tsoratar da yaro ne, zan dake ka fa. Kaga shine yake tsoratar da yaron, zan dake ka fa, zaka sha bulala fa. Yukhawifu waladahu kenan. Amma nan Allah ya ce yukhawifu awliya'ahu, yana tsoratar da waliyansa. Direct translation kenan, haka zai nuna maka. A'a, aka ce akwai abubuwan da aka shafe a gurin. Ay yukhawifukum bi awliyaihi, ku mu'minan yana tsoratar da ku akan kar ku tunkari waliyansa. Yukhawifukum awliya'ahu. Akwai fasara ta uku. Yukhawifu awliya'ahu din kuta biyu kan mu ce yukhawifu awliya'ahu, awliya'ahu din ne yukhawifu almunafiqina an khurujihim qital almushrikin amuminin, yana mushrikin, qital mushrikin. Don kaga munafikai su suna tare da mu'minai ne ai, ko idan mu'mini za su fita yaki da kafirai, kaga a cikin mu'minai za su samu mai munafikai. To shi shaida sai ya zo ya tsoratar da munafikan da suke tare da mu'minan gudun yakan mushrikan. Yukhawifu awliyahu. Ko kuna ganewa?
To kalmar inna ma zalikumu shaitan, wancan dunku shaitan ne. A nan mai yi wa wannan ayar sharhi a wannan littafi ya yanke kankat wannan shaitan aljanin ne, iblisun ne. Don kun kula cikin sharhul kalima cewa ya shaitan yani ai shaitanul jinni. Kaga shi ya yanka kankat wannan iblisun shine yukhawifu awliya'ahu. Amma daga cikin malaman tafsiri akwai da suka ce wannan shaitan ba iblisu ba ne, Nu'aym bin Mas'ud ne shine wannan shaitan din, ko kuma Abu Sufyan, don shine ya zo ya ce wa mutane innan nasa kad jama'u lakum. Saboda haka anan kalmar inna mazalikum ash-shaytan to Abu Sufyan ne ko Nu'aym ne ibn Mas'ud. Akwai da suka hada guri guda, ba ma haka ba ne. Kalba aka ce yukhawifu awliya ba. To alka'ilu shaitanul insi, don shine wane ne? Abu Sufyan. Wal mukhawwif shaitanul jinni, shine me waye? Iblisu. Wanda zai ce ku ji tsoron su, kaga furci ya ga mu nan. To shi wannan mai furtawan sananne ne, Abu Sufyan ne ko kuma Nu'aym ne. To shine mai faɗi. Amma wanda zai sa tsoron a zukatan mutane shaitan ne. Sai ku ji tsoronsu. Innama zalikum shaytan yukhawifu awliyahu. Kalmar yukhawifu awliyahu, at-takhwif min janib al-a'da yankasimu ila qismayn. Tsoratarwa janibin makiya ya kaso gida biyu. Akwai tsoratarwa bit tashdidi wal iqab, wanda zai fito a sarari zai ce maka, misali ba yukhawifu awliyahu ba, zai ce da kai wannan idan kana haukaransa wallahi zai maka ba daɗi, zai kace kace da kai, irin ka nawa ya taka ya wuce. Kaga yukhawifu zahiran bi shiddati wal iqab, ba wai hila yake ba, ba hikima yake ba, direct zai nuna maka cewa shi yana tare da wancan ne. In kana haukaran wannan wallahi zai kace kace da kai, wannan sa'an ka ne, wannan kaza kaza, yukhawifuka zahiran. Janibi ɗaya kuma ba haka zai ba, zai ce wannan kamata ya kar ka tunkare shi, ba su da imani, kana gan sunna wallahi sai su komai akan mutum wallahi. Kaga wannan yukhawifu bil hila ne, wannan zai surta kai ta hanyar hikima ne, ta hanyar hila ne. Wannan gara ka ƙyale su, karna magana ma kan wannan kana gan sunna wallahi ba su da imani, sai su taka mutum. Kaga kwanakin baya sun yi wa wane maka za zai surtar, yana surtar kai ta hanyar mai hila, hikima. To dukkan su biyu shine kalmar yukhawifu awliya. Allah ya ce fala takhafuhu, kar ku ji tsoron su. Bai ce ba fala takhafuhu. Waye mai tsoratar da mu'minan? Waye mai tsoratar da mu'minan akan mushrikai? Ba shaitan ne ba? Ba aka ce wa inna mazalikum shaytan, aka ce yukhawifu, mufrad ne ba jami'i ba ne. Amma da aka zo kan mu'minan sai aka ce fala takhafuhum, ba ce ba fala takhafuhu. Waɗannan da yake sa ku ji tsoronsu, kar ku tsorake su. Ba wai kar ku ji tsoron wanda yake sa ku ji tsoronsu ɗin ba ne. Kar ku ji tsoron wanda yake zaburar ko yake sa zukatanku ku ji tsoronsu ɗin, kar ku ji tsoronsu. Fala takhafuhum, sai yake wa khafuni, ni Allah ku ji tsoro, ba wadancan ba, ni ɗin za ku ji tsoro. Amma ni jin tsoro na sai mumini. Shi yasa gaba ya kawo sharri ya ce in kuntum mu'minina haqiqatan, idan ku mu'mini na hakika to ba waɗannan waliyan shi na za ku ji tsoro ba, ni za ku ji tsoro. Mu kara duba ta karo ta uku. Inna ma zalikum shaytanu yukhawifu awliya'ahu. Kalmar wali, wannan aya zai nuna maka a zahiri cewa akwai waliyin shaitan, akwai waliyin Allah. Don ya ce awliya'ahu, kalmar hu lamirin nan yana koma kan shaitan ne. Wato zahiri ne akwai awliya'u shaitan, akwai waliyin shaitan. To kalmar me ma'anan wali? Wali shine wanda zai baka agaji, wanda zai baka agaji, wanda zai taimaka maka.
Shine wali. Majibincin lamarinka shine wali. To shin a cikin wannan siyakin aya, waɗannan wali aka ce su waliyan shaidan ne. To tsakanin su da shaidan, wane yake jibintar lamarin wani? Su kafuran su ne mataimakan shaidan, ko shi shaidan ne shi mataimakan kafuran? Wanne ne? Nabi'uni bi ilmin. Nabi'uni ta ba wai surutu ba, ta hanyar dalili da dalili. Shaidan din ne mataimakan kafuran, ko kafuran ne mataimakan shaidan? Kafuran su ne mataimakan shaidan? Na'am, dalili. Ha, ai shi ne nabi'uni bi ilmin din. Shaidan shi ne mataimakan kafuran? Dalili. Babu dalili a wannan aya. Na'am, wanne ne tukuna, wanne sai ka fara zaka kawo ayan aya?
Shaitan ne mataimakin
Kafuran? Wato shaidan shi ke taimakawa kafuran. Dalili.
Wa yattakhidhu shaytana lahu waliyan.
To wa man yattakhidhi shaytana waliyan, duk wanda ya riki shaidan abun taimako, wanne ne kenan yanzu yake taimakawa? Ayan da ka kawo hakan ne, amma ka ce wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi, duk wanda ya riki shaidan abun agaji, taimako koma bayan Allah, to kai kake taimaka Allah ko Allah yake taimaka maka? Allah ne ke taimaka maka. Shi kuma shaidan fa, kai ka taimaka ko shi zai taimaka maka? A siyakin ayoyi na Qur'ani zai nuna maka kafuran su ne mataimakan shaidan. Don Allah ya ce innahum muttakhadhu shayatin awliya. Kalmar innahum, lalle su kafuran nan, ittakhazu, su suka riki ash-shayatin awliya, su suka riki shaidanu abun taimako. Haka a wata aya Allah ya ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lizalimina badalan. Sha'rawi alaihi rahmatullah a tafsiri sa da yazo nan aya yace ahbabuhu alladhina yansurunahu aw yansuruna fikratahu. Ahbabuhu alladhina yansuruna fikratahu, yace masoyansa wayannan suke taimakawa tunanin shaidan din. Idan shaidan ya yi shimfiɗa sai su yada. Su ne masu yada bida, masu yada shirka, masu yada tabargaza su kankani mutane. Wa suke taimakawa? Yawwa, shi ne mutu su ne mataimakan shaidan, suna taimakawa control ɗin shaidan. To shi ne ma'ana auliyahu a wannan gurin. Inna mazalikum shaitan yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Sannan kuma ai dama tsoratarwa yana daga aikin shaidan, yana daga mabiyan shaidan. Idan za a fita yaki, shaidan zai tsoratar da munafukai. Kaga shine aikinsa, yukhawifu awliyahu. Idan ko mutum zai tashi yayi sadaka, sai ya tsoratar da mutum akan talauci. Kaga yukhawifu fil infaq kenan. Ko da infaki za ka yi, sai ya tsoratar da ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. To kalmar ash-shaytanu ya'idukumul faqra, kaga zai sa in ka fara za ka yi sadaka, sai ya ce fa za ka talauce. Bayan ka ware kuɗin sadaka, sai ya ce maka yanzu wannan gaba da zaka ba mutum. Kaga har kaga kaman ya kamata ka rage fa ko ka daina. Kaga yukhawifu hatta fil infaq. To ba ma shi ba, almajiran san ma haka ne. Yanzu ka duba karamatu auliya shaitan, Ka je ka rubuta littafin Karamatu Auliya Shaitan, karamar waliyan shaitan kakaf, ka duba duk tsoratarwa ne, ba kwadaitarwa ko kaɗan, tsoratarwa zalla. Daga mai cewa zan kashe wutan, daga mai cewa zan kifar da garin, daga mai cewa zan talautar da su gaba ɗaya. Shi fa kawai takhwif ne kawai, tsoratarwa ne kawai. In zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza, na tsoratarwa. Da ba garin nan ma haka ne ba, a ce wai in sun buka, in sun so za ka yi kuɗi, to za ka yi kuɗi. In sun so ka talauce ko, to za ka talauce. Kuma da nasu ake tsoratar da mutum. Ko da kaga boka ya za ka ga boka shi ko masa na tsoratarwa ne. Kaga kawai ya shashafa wani abu fuskan shi, shi da daga zaran ka gan shi ka ba abun tsoro ne. Yukawifu awliya, kaga yana magana gwam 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 ke gwam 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 gwam, ba ga wani yare ne yake magana ba ka ya gane. Eh, yana me kawai su dabar iskanci ne fa wani fa, wallahi ba wani shi aljanu, wallahi kawai a iska yake magana. Eh, oke, kuka ce a wala ba abun da yake, wallahi iskanci kawai ya ci kuɗi ka banza. Ya sa ya rata wani abu a nan, ya je wani ƙaton allo a nan, ya je wani alkaramin da ko guda uku ka hada ƙaton alƙarami, ya je wani abu a nan a cikin faifai. Wallahi duk wautar da hankali mutane ne, wani hila ne kawai. Kaga yukhawifu awliyahu ne, da ta hanyar tsoratarwa ne ko su. Amma waliyan Allah su wajen tsoratarwa za a tsoratar da kai Allah ne, ba kansu ba. Za a tsoratar da kai azaban Allah ne, ba kansu ba. Za a tsoratar da kai fushin Allah ne, ba kansu ba. Ba ruwansu da kansu. Amma kaga wayan ka saba ma waliyewa ne ka shiga uku. Wai akwai wani wali ma wai in ka bar wazifansa kai zaka halaka confirm. Kada ba yukhawifu awliyahu, ka bari ka ga kai ni'ima ka kalla. Wani ya zo gurna ya musulunta daga tarika ya dawo sunna, ya musulunta ne, alquran ya musulunta ne. Sai yake ce mun, to ni na abu ɗaya ne nake tsoro. Na ce, me kake tsoro ne? Sai ya ce wai malamin sa ya ce masa idan ya bar tarika ba masala ya bari, amma kare bar wazifa, don in ya bar wazifa zai halaka. Na ce to bari ku zo ta hanyar hankali, ba manan sai ba. Ka gani nan, tun da aka haife ni na san kai da ban taba shiga tarika ba wallahi. Alquran tun mai zuwa ba izala ba ban shiga tarika ba. Eh, ƙwarai. Kaga ban taba ɗauka wazifa ba. To ya ka gani kafi ne yanzu? Na ce mishi kafi ni da me kafi ne yanzu? Fa abin da kafi ni to ni ban taba ɗauka wazifa ba, kuma ina makiyaman wazifan ma, ina condemning nashi ba. Kai ne ka yarda ka ɗauka, wai ka bari yanzu zaka halaka. To ni dama tun farko ban ɗauka ba. Na ce wallahi ka bari ka gani ima kawai. In wazifa ne ka je ka karanta Hisnul Muslim, karanta Hisnul Muslim. Kaga sunan makaji Hisnul kariya musulmi, kariya ne kawai zalla. Addu'an shiga gida, addu'an fita a gida, addu'an shiga masallaci, fita masallaci, shiga bayan gida, fita a bayan gida, sa riga, cire riga, cin abinci, bayan ka ci abinci, shan ruwa, bayan ka ci ruwa, wajen jima'i, wajen wane ne, addu'o'i burjik daga bakin da bai furta kariya. Wannan shine Hisnul Muslim. Amma ka je kana wazifa aikin banza. Mu ba mu ɗauka wazifa ba tun farko, kuma ina red card da wazifa. Alquran Allah ya wadaran wazifa wallahi. To mi da me yafi kame ne suratarwa ne wallahi. Akwai littafin Buge da Mustafir, aka ce wai man kali shaykh hilima, duk wanda yake malamin sa me yasa, ina dalili, zai halaka. Kaga yukhawifu awliyahu ne. Wai in ya ce yanzu in wali ya ce maka nan garun nan baki ne, ka ce na kawai. Kar ka ce malam ina me ya saka wa haka, me dalili? In da zaran ka ce me dalili zaka halaka. Ko shi ya ce yanzu ni na mala'ika ne, na da ƙaho, ko ina da menene, ni aljani ne, ni me ya cika yadda ya aljani ne. Eh, abi doka zara lafiya. To in dai malamin Allah ne zai ce da kai ka ji tsoron fushin Allah, ka ji tsoron azaban Allah. Allah ya ce inna batsha rabbika, kamungan Allah akwai sanani. Kamawa Allah, kar Allah ya damke ka, damkar Allah ba sa sauke Allah wai. Amma ɗaya daga cikin malaman shaidanu ya ce wai inna batushi ashaddu min batushillah, kamuna yafi kamun Allah sanani. Ka duba mutanen Fir'auna, saharatu Fir'auna da suka yi imani suka ce Fir'auna me lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinati wallazi fatarana.
Faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr. Sihr wallahu khairun wa abqa. Suka ce, Fir'auna ya ce zan yanka hannunku na nan dama da kaban hagu. Kaga yukhawifu awliyahu ne. Eh, zan yayya, zan guntule ku, zan gicciye ku a gindi a jikin juzu'in nakhl, gungume mai itacen dabino kada kada. Suka ce lan nusiraka ala ma ja'ana min albayyinati wallazi fatarana. Ba yadda za daga yau zuwa gaba mu fifita ka akan aya da hadisi. Suka ce wallazi fata, mun rantse da wanda ya halice mu. Tini fa imani su da wannan magana duk bai wuce awa agogo ba. Suka ce da Fir'auna faqdi ma anta qad, duk hukuncin kaga dama kai, ba ma hannun hagu na ko guntule kan kanso kai, faqdi ma anta qad, amma mun sani inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Ƙarshen hukunci ka duniya ne kawai. Ƙarshen hukunci ka nan ne, daga ka kashe mu ka gama komai. Mu kaji ba, inna amanna bi rabbina, mu muna imani da Allah mu, liyaghfira lana hatayana, muna kuma roƙonsa don ya yafe mana kurakuran da muka yi a baya, wa ma akrahtana, kuma abunda ka tilasta mu yi minan sihiri, na sihiri, wallahu khairun wa abqa. Allah shine mafi alkhairi kuma shine abun wanzuwa. Har yau shi ana tsoratar da kai, ka ji tsoron Allah ne kawai. Ka ji tsoron Allah shine kamun da ba su sauci a ciki. Ka ji tsoron azaban Allah, ka ji tsoron kwanciyarka a kabari. Wani ansa zaka ba ma mala'iku ne? Kana da tanadi a can ne? Dungurungun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba san da ya ni'imtu a duniya, babu san da haka zai kwanta yana tsoron lahira. Wallahi ya ce kaifa an'amu wa sahibul karni kadil takamal karna wastama al idhn ma ya mata yu'mur bin nafi fayanfuhu. Ta yana haka zai kwanta? Annabi ya ce ta yaushe ma hankali zai kwanta ne? Ta yana zan ni'imtu ne da lamarin duniya bayan na san mala'ika ya riƙe da ƙaho yana ƙoƙarin fusawa? Amma kai a raina maka azaba ma, ce maka azaba ma ba komai ba ne, kar ka samu dama za mu ƙwace ka a gaban Allah. Kaga ni ka cire tsoron ma a zuciyarka, har ka ji baka tsoron lahira ma wallahi. Allah, har ka ji baka ma tsoron lahira, har ka ce ba akuna ya bido ba, wai mala'ika ya sai tambayi ma kabari ya ce mana man rabbuka. Ya yi sa mala'ika ce mana man rabbuka. Kaga an cire tsoron a zukatan ne, ba tsoron kwanciyar kabarin ma gaba ɗaya. To wallahi sahabin ma'aiki ya rasu ya kwanta a kabari, annabi ce inda akwai wanda zai kuɓuta da kabari da wannan ya kuɓuta, tunda wannan bai kuɓuta kowa bai kuɓuta ba. Har yaushe an ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman. Allah ce na riga na gama alkarmi ma ya bushe kakaf, kowa sai ya dandane wucewa kan sirata kan wajen jahannama. Wai ce wai kai banda kai, wai ko a farfaje ba kai baka nan. Jama'a ku ji tsoron Allah ne kawai, a ji tsoron Allah ne kawai. Tsoron wani ba Allah ba. Allah ya ce fala takhafuhum, kar ku ji tsoron su. Ku ji tsoron Allah ne kawai, kar ku ji tsoron kowa. Wa khafuni in kuntum mu'minin. A yanzu da inda suna da dama da wani sulta da bai san yi karatu a nan gurin ba wallahi. Da yanzu ne ma kai ku je kawai akan makara kawai can a amsa a can, don da dare da za gama da kai kawai ka je kwanta can kai maka mayan wanka. Amma gane nan ce bida sam sunna sat alquran. To mu ɗaukan aya mu, inna ma zalikum shaytanu yukhawifu awliyahu. To mu dawo kan fassara ta biyu din da aka ce akwai abu da aka shafe. Wannan auliya maf'ulul sani ne, akwai maf'ulul awwal an shafe, akwai kuma harful jar an shafe. Ba cewa aka yi ba inna wa zalikum shaytanu yukhawifukum. Kaga kalmar kum shine maf'ulul awwal, bi awliyaihi, kaga akwai harful jarri bi awliyaihi. Kaga an shafe maf'ulul awwal, an kuma shafe harful jar, an bar maf'ulul sani. Yana tsoratar da ku ku ji tsoron waliyansa. To zala zama ku tambaya ta hankali, kalmar na aya na akwai balaga a cikin. Ba shaidan ne yake tsoratar da mu'minai su ji tsoron kafurai ba? Haka ne ba? In ba iskanci shaidan ba, kai ga masoyinka auliyawa ka ce ai ga masoyinka ga makiyinka ana gwabzawa.
To idan ka zo kai aikinka shine ka zaburar da masoyin naka ne ko ka tsoratar da makiyinka, wanne za ka yi? A hankalce, a hankalce, ga wannan masoyinka, ga wannan makiyinka suna bugawa. To kai idan ka zo, za ka zaburar masoyinka ya shiga ne ko za ka tsoratar da makiyinka ne? Idan soja ya je yaki, zai zaburar da sojoji 'yan uwansa su shiga ne ko zai tsoratar da makiyi ne? Ku yi hankali da mu fa, mu fa ba kyau haka. Wanne za yi? Zaburar ba ake yi. Idan yaronka duk sanda ya fita waje ana dukansa ya dawo, cewa za ka yi in an dake ka karama ne ko za ka fita ka je kai kar ka kara dukan shi ba? Duk wanda kaga yake fita waje ya ce yara mutane kar in ka zo zan dake ka, to ya san dan tarogo ne ƙwarai. To shi ko shedan ya san mabiyansa rogaye ne. Ya san mabiyansa rogaye ne, suna tsoron mumunan. Shi yasa bare zaburar da su ba, don masaurata ne, sai ya je ya tsoratar da kuɗin ne. Haka Allah ya faɗa, ya ce la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Allah ya ce sun fi tsoron ku, su kafiran sun fi tsoron ku, ku mumunai, sama da Allah. Haka Allah ya faɗa. La antum, lalle ku musulman, ku mumunan, ashaddu rahabatan, ya fi tsananin tsoro a zukatansu, fi sudurihim, a zukatansu, min Allah, sama da Allah. Yanzu kafiri da munafiki da mushriki da zindiki, wallahi sun fi tsoron mumunai, sun fi tsoron ahlus sunna sama da Allah. Kwarai suna tsoron mu. Allah nake gaya muku, suna tsoron mu sama da Allah. Alquran da zara ka ganka san zaki ne kawai. Gobe ta da shiru ka kaza. Da ana magana a ci naman wannan, a ci naman wancan, a yi fariya da wannan, a yi fariya da wancan, a yi giba da wannan. Da zara kaka ustaz ku shiru, wannan ya wuce, wannan ya cika surutu. Kaga kai sun fi tsoron ka sama da Allah ne kawai. Ko a ma'aikatar in an ga kai kana kala ka Rasulullahi, da zara kana gurin kaga sisit kowa ya zama mu'mini. Haka ga wani ya ƙoƙarin jan aya ma tun bai iya ba ma. Tun da kai kana gurin yanzu za hira ba ma Allah ya ce kaza ba ma, tun da akwai ustaz a gurin bari a ja aya. Amma da zara ka bar gurin wallahi ba su ba aya. Kaga la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. To waɗannan kafiran ko mushrikan ko munafikan sun fi tsoron mumunai sama da Allah. To me ma'ana yukhawifu awliyahu? Kaga ba da mai ce ya zaburar da su su hawu, tunda suna tsoro, da bari kuɗin ya sa ku kuna tsoron su, tunda ya san waɗancan rogaye ne. Shi ne kalmar yukhawifu awliyahu. Fala takhafuhum, Allah ya ce kar ku ji tsoron su. Abun tsoratarwa Allah ne. Allah ya ce lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. Sai ya ce zalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu. A sama da su akwai inuwa na wuta. Lahum min fawqihim zulalun minan nari. Azaban Allah a lahira sama da su kamar rufi. Wa min tahtihim zulal, a ƙasar su shi ma haka kamar sa ta kasa tafiya a kai, azaba ya sa su sakiya. Sai Allah ya ce zalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu. Abun da sa Allah ke faɗi wannan maganan don ya tsoratar da bayinsa ne su ji tsoronsa. Kaga wanda zai saka ka ji tsoronsa shine Allah. Shi ko shi da maimakon ya tsoratar kai kansa, sai ya tsoratar kai waliyansa. A to Allah ya ce fala takhafuhum, kar ku ji tsoron su. Wa khafun, ni za ku ji tsoro, in kuntum mu'minin, in kun mu'minai ne. To irin wannan aya akwai a Qur'ani inda za a shafe maf'ulul awwal a bar maf'ulul sani, akwai a Qur'ani. Misali Allah ya ce wa liyunzira yawmat talaq yawma hum barizun. To kalmar liyunzira yawmat talaq ay liyunzirakum yawmat talaq. Kaga amma an shafe kum haka ce liyunzira yawmat talaq, ainihin liyunzirakum yawmat talaq ne. Akwai inda aka shafe kuma harful jarri. Allah ya ce waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limikatina. Ainihi ba haka ba ne, waqtara Musa min qaumihi 70 rajulan ne, amma sai aka shafe harful jar aka ce qaumahu. Kaga ya ashe ya halatta a shafe harful jar a bar jumlan gaban, Ya kuma halatta a shafe maf'ulul awwal a bar maf'ulul sani, kamar yadda aka kawo na gurin inna mazalikum shaytanu yukhawifukum awliyahu, an shafe maf'ulul awwal, an kuma shafe harful jar. Haka nan kuma liyunzira ba'san ko liyunzira ba'san ce ko eh to ai shi mana aka liyunzirakum bi ba'sin shadid ne. Kaga ana akwai maf'ulun da aka shafe kamar wannan aya ne, daidai ne. Nan ma an go an shafe yukhawifukum, an shafe kum, kuma bi awliyaihi, kuma an shafe bawun. Kaga an shafe kum kuma an shafe harful jarri. To wannan ma'aya da aka ce liyunzira ba'asan shadidan, ay liyunzirakum bi ba'asin shadidin, kaga shi ma an shafe kum, an kuma shafe harful jar. Kaga ya halatta kenan a Qur'anance a shafe harful jar a kuma shafe maf'ulul awwal. Wallahu a'lam. To inna ma zalikum shaytan yukhawifu awliya fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kalmar al-khawf, tsoro, shin aikin gaba ne ko aikin zuciya ne? Aikin zuciya ne. To idan ku aikin zuciya ne, ta yaya zaka hana shi? Ya zaka ka hana aikin zuciya faruwa? Akwai yadda zaka yi? Allah ce fala takhafuhum, kar ku ji tsoronsu. Tsoro kuma aikin zuciya ne. Ta yaya zaka hana tsoron? Shine aka ce asbab, sababban da zai sa ka kaji tsoron. Gudun ka ga sababban shine gudun ka ga ainihin abun. Yanzu me zai sa a ji tsoron waliyan shaidan? Akwai sababi da zai sa. Sababin shine wani ya zo ya fura muku kunne, sai ku ji tsoron su. Wani ya zo ya nuna muku su suna da yawa, suna da makama, suna da waye-waye, kaga tsoratar da kai, sai ka ji tsoron su. To sai ka shafe irin wannan maganganu a zuciyarka, kar ka kula da su, kai banza da su. Amma an matuƙar akwai a zuciyarka, wala ba za ka yi ibada ba. Allah ce fataral ladzina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. To kaga in akwai rauni na imani a zuciya, mutum zai ji tsoron komai ma. Sheikh Jafar alaihi rahmatullah ya ce wallahi da in ji waliyan shaidan dan da in ji tsoron waliyan shaidan, in ji tsoron waliyan shaidan dan shi, gara in ji tsoron summa akan shara, juju akan shara, kila ko akwai kurama ce. Ya ce kun gani kam ban jin tsoron su. Haka ya ce malam ya ce. Ya ce kuma zan faɗe shi ne ba don alfahari ba, don tauhidi ya wanzu. Ya ce ko ni ma haka ne, ni ma Ahmad Mahmud Ahmad ban jin tsoron waliyan shaidan kwata kwata. Da in ji tsoron su, wallahi gara in ji tsoron summa akan shara. Ban sani ba, kila akwai kunama a ciki. To sannan magana ta ƙarshe, wai to shi shaidan me yasa ne bai yake tsoratar da waliyansa? In muka ɗauki fasara munafukan kenan, yake tsoratar da waliyansa, bai zai tsoratar da mu'minan ba. Anan mala ya ce inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Dama shi da iko ne akan mabiyansa, bai da iko akan mu'minai. Kenan bai da hurumi ya sa ku kuna tsoro, amma yana da hurumi ya sa munafukai suna tsoro. A fasara na farko ne kenan idan muka ɗauka. Wallahu a'lam. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Sharhul kalimat: ash-shaytan ay shaytanul jinni yukhawifu awliyahu ay yukhawifukum bi aw, kaga wannan ya kawo jumla a cike, yukhawifukum bi awliyaihi wa yu'azzimuhum, yana girmama waliyan nasa, fi sudurikum, a zukatanku, ku ga so da girma. To ai kaya girman banza ne, girman rawani ne wallahi. Allah ya ce anzala minas sama'i ma'an fasarat awdiyatun biqadariha fahatamala as-sailu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar ibtigaa hilyatin aw mata'in zabadun mislu. Allah ya ce dama haka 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 mushriki ko kuma dan biɗa yake, bid'ar nasa ko shirkan nasa ya tarra mutum. Anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa a sama. Fasarat audiyatun, sai ruwan nan ta biyo kwazazzobo, ruwan nan ta bi kwazazzobo, ta bi hanyanta.
Shine mana fa audu bi qadariha fa tamala sailu zabadan. Wannan ruwan da yake gudana sai tattara shara ya riƙe, ga ledan fiya wata da leda bag da reke da wane ne wane ne, ya tattara bawo reke wa ya tattara ya riƙe. Shine ma'ana ya tattara ya tamala sailu zabadan rabiya. To in kaga ruwa tafiya ya tattara waɗannan reke-reken nan, zaka ga kaman reke-reke, kaman wani ba ruwan ma kasa, kaman akwai ɗan kurare kurare yayi. Da zarar ka sa kafan ka cikin ruwa buljib aga ne ba, kaga kuma ita ce a sama, ruwan ne a kasa. Ka je ka kalla duk inda akwai kwatami kwatami, shara shara nan, kaga ruwan tana kasa, kwatami yana sama, sai ya nuna maka kaman ba ruwa a gurin, shine kaɗai kawai a gurin. Amma da zarar ka shigo gurin kaga ruwa ne, kana cikin ruwa ne buljig. To haka bai da sai ya cika gari, ya ga shine kawai a garin yake cin kasuwa, ba wani sunna mana. Shi fa shi ne. Na je wani malamin bila shekaran ya ce shi a duk Maiduguri ba malami sai shi. Kakaf Maiduguri ba wani malami. Maiduguri fa. Shekaran jiya nan ya yi karatu. Duk Maiduguri ba malami. Ya ce ya ji su gaba da kakaf ba malami. Ya ce ba wanda kuma ya isa ya koyar da Khalil yadda ya kamata sai shi. Almajin ce sai kai. Da ya ina koko gyaran sai ya ce da ban sani ba. Ya ce a duk Maiduguri ba wanda ya saya koyar da Muktasar na Khalil yadda ya kamata sai almajin ce to sai kai. Sai ya sai a sai shi din. To sai muke tambaya na ya koya ne to shi din. Bai da malami a garin? Ko wa ya kai masa shi wa sama? Kaga Boko Haram ana aka fara. Boko Haram ma yanzu su ne shine kaɗai malami a garin, ba wani malami a garin. A wannan aka fara. Kuma almajiran suka yarda shine kawai malami a garin. Ba sa jin wa'azin kowa sai nashi. Kai ba wani yake faɗin gaskiya ma sai shi din. Haka suka ɗauka har abu ya zai barna. To ga wani ma yanzu ma shi ma yake shi kadai na garin mu malami. Allah ya gyara mana imanin mu. Allah ya gyara mana imanin mu. Fala takhafuhum, kar ku ji tsoron su. La takhshaw awliya shayatin, kar ku ji tsoron waliyan shaytan. Wa khafuni, ay akhlisu al khawfa li, ku kebanta tsoron ku a kaina. Haka Allah ce, ku sayar da tsoron ku a kaina kadai kawai. Idan kuka tsoraci Allah, komai kun wadatu. Kun wadatu da komai. Allah ce alaysa Allahu bikafin abda wa yukhawifunaka billazina min duni. Alaysa Allahu bikafin abdahu, yanzu Allah bai wadaci bawansa ba, amma sai su zo suna tsoratar da kai wani abu daban ba Allah ba, bayan kai da kana tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Akalan komai a hannun Allah yake, shine mai kun fa yakunu. Ba abun da ya saye wani abu ba Allah ya umarni ba. Kuma maimakon ka ji tsoron wanda yake da akalan komai a hannunsa din, ka je kan tsoron wani abun da ba abun da ya saye maka. A sharhu ijmali, lamma kana al-khawf min al-asbabi, asan da ya kasa tsoro ya zama ya daga cikin sabubba allati kad tathabbata al-muslimina, wanda ya kai ga hanin musulmai, yana tana hana musulmai an munasaratil haq, wajen ɗaukaka gaskiya. Mana ya ce tsoro yana hana muminai ɗaukaka gaskiya. Tsoro da zai sa ka ga kana hiding na gaskiya. Kar ka faɗa kai ma biyo ta kanka. Kar ka faɗa a riƙe salarinka, a hana ka salarinka, a kore ka a aiki. Kar ka faɗa, kar ka faɗa, kar ka faɗa. Kaga wannan shine a nan kar tasabbata almuslimina. Tsoro ya sa musulmai, ya hana musulmai tasabbata shine ya hana, mana'a, ya hana musulmai an munasaratil haqq, wajen ba wa gaskiya agaji, wa raf'i rayatihi, wajen ɗaukaka tutar gaskiya. Tsoro ya hana su su. Akhbar Allah subhanahu, Allah ya labarta a wannan aya, annama kad yaka'u, wannan abun da yake wakana fi nufusil muslimina, a zukatan musulmai, min al-khawfi, na tsoron wani abu ba Allah ba, innama huwa min awhami shaitan. Wannan yana daga cikin wahami ne, irin ilhami ne wannan shaitan yake jefa wa zukatan mutane. Wa atba'ihi, min awhami shaitani wa atba'ihi, da mabiyansa. Wa zalika, wannan kuma bima yabsunahu, cikin abun da suke yadawa ne, min al-arajif, Na kage da kuma firgitarwa, bi mukhtalafi at-turuq, ta hanya daban-daban, wal wasail, ta hanyar sadarwa kuma daban-daban. Yanzu akwai irin mutanen da su hannunsu bai iya, kamar BBC Hausa. Kamar me? BBC Hausa. Kaga BBC Hausa wannan dan iskan BBC ne wallahi. Idan kaga yana tura sako, sai abu da Boko Haram ya yi wa Boko Haram daidai ne. Baya tura abin da ake musu na Boko Haram. To akwai irin waɗannan mutane, in kaga sun tura sako, Boko Haram ta yi kaza, ta kashe kaza, ta yi kaza, amma baka ji sojoji sun yi kaza, an murkusa Boko, wannan ba ruwan shi. Ya dinga tura tsoratarwa ne kawai, abun tashin zuciya kawai yake tura shi. Kaga wannan almajirin shaidan ne ƙwarai da gaske. Kuma Allah ya musu azaban irin masu irin wannan aikin. Suma ya'muru Allahu almuslimina, sannan Allah yana umurtan musulmai bi Allah yaltafitu, kar masu juya, kar masu juya ila ta'sirati haula'il mukhazzalin, zuwa ga tasirin na kaskantattu. Kar ma ka juya kana kallon tasirin da suke haifarwa na maganganu da kuma sauransu, waɗannan muhazzalin, kaskantattun, kar ka juya kana kallo. Innama alaihim, abu da yake kan akan musulmai kawai shine an yukhlisu al-khawfa lillah, su kebanta, su inganta sauransu ga Allah kadai kawai. In kanu, in sun kasance sadikina, magaskata ne, fi imanihim haqqa, a cikin imaninsu na gaskiya. In masu gaskiyan cikin imaninsu, ta su kebance sauransu, su inganta sauransu ga Allah subhanahu wataala kadai kawai. Wa yukaddimu, su gabatar da khawfallahi, tsoron Allah, ala khawfi man siwahu, akan tsoron wani abu da ba Allah ba. Alfawaid: tahrimu tarkil wajibi khawfa min khalqi, haramun ne ka bar wajibi don tsoron wani halitta. Haramun ne ka bar wajibi don tsoron wani halitta. Na biyu, malam ya ce wujubu ikhlasil khawfi lillah, wajibi ne ka inganta tsoronka ga Allah subhanahu wataala. Na uku, malam ya ce khawfullahi min alamatil imani, tsoron Allah yana daga cikin alamar imani. Kenan rashin tsoron Allah yana daga cikin me? Alamar rashin imani kenan. Munasabatul aya lil bab haythu dalat al aya ala wujubi ikhlasil khawfi lillahi ta'ala. Ayan nan da alaka da yake tsakanin aya da babi shine ayar tana shiryar da mu akan wajibcin inganta ko kuma kebanta tsoronka ga Allah subhanahu wataala kadai kawai. Ikhlas shine kebantawa, ka kebanta tsoronka daga Allah kadai kawai. Sauran halittansa ne, sai dai in khawfu tabi'a ne, amma khawfu shari'a mustaqillun billahi subhanahu wa ta'ala walillahi subhanahu wa ta'ala. Munasabatul aya litawhid haythu dalat al aya ala wujubi ikhlasi al ikhlas ala wujubi ikhlasil khawfi lillah. Ayan tana wajibtar da, tana shirye da makan wajibcin kebanta tsoro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Liza, saboda haka, yakunu al-khawfu naw'an min al-ibada, kenan tsoro wani sashi ne na bauta ga Allah. In haka ne, wasarruful ibadati li ghairi llahi shirkun, ɗauko ibada daga Allah ka karkata ta zuwa ga wani Allah, to yin hakan shirka ne. Mulahaza akwai, amma akwai abun dubawa kadan. Menene? Mala ce lil khawfi arba'a aqsam. Ga tsoro akwai kashi uku. Tsoro ya kasu gida uku. Tsoro ya kasu gida uku. Awwalan, na farko, khawfu sirr, tsoron boyayyen abu ko kuma boyayyen tsoro. Wa huwa shine an yukhafa min ghairillah, a ji tsoron wani Allah, an yusibahu bima yasha, wai in ya so wani abu ya same ka, zai same ka. Shi mutumin fa, ba Allah ba fa. Ka ji tsoron akwai wani halittar da idan ya so ya cutar da kai, zai iya cutar da kai. Min maradin, ko wajen jefa maka cuta ne, aw fakrin, ko talauci, wa nahu zalika, da makamantan haka, bi kudrati, don da ikonsa yake yin haka. In ya gana mai zai kwantar da kai rashin lafiya, ko in ya gana mai zai jefa maka talauci, wa mashi'ati, da kuma kudrarsa da iradansa. Sawa'an ala anna zalika karamatan lil makhlufi bi shafa'a, wannan zai ko da ma zai zama kaman karama ce ga wanda ya saba ta hanyar ceto. Ma'ana kaman wannan da kake jin tsoronsa wajen zai iya cutar da kai ko ya talautar da kai, ka ɗauke shi tamkar yana da karama ne haka din, In ka saba masa kenan, shi yana da karama da zai yi maka hakan. In ka ɗauka haka, aw ala sabil istiqlal, ko kuma hakan ne kada shi yake wata da ikon nan ne kawai, ba makarama ba, haka kawai yake, in ya ga dama zai yi. In ka ɗauka haka, fa hadal khawf, to wannan tsoron la yajuzu, baya halatta musulunci, li'annahu shirkun akbar, don babban shirka ne wannan din. Saniyan, na biyu, al khawf min al makhluqi, tsoron halittu, al mu'addi, wannan tsoro zai kai mutum ila fi'li muharram, ila fi'lin muharramin, zuwa ga yin aikin haramun. Wani halitta ne kana tsoron sa da zai tsoron zai hana ka kai abun da aka halatta maka ko aka wajabta maka, ko tsoron zai sa kai abu da aka haramta maka. To wannan tsoron yin haramun zai sa ya sa ka kai haramun, aw tarki wajib, ko barin wajibi, to fa hadha haramun, shi ma wannan haramun ne. Na uku, salisan, khawfu wa'idillahi, tsoron azabar Allah, tsoron fushin Allah, allazi tuwa'adu bihi al-usat, wanda aka yi wa masu sabo wa'adinsa, wanda aka tanadinsa ga masu saba wa Allah. To wannan azaba ka ji tsoronsa, akwai wannan tsoron a addini. To wa hadha al-khawfu, shi wannan tsoron ka ji kamungar Allah, ka ji tsoron azabar Allah ɗin nan, shi din wajibun, shi wajibi ne ga musulmi. Ko kuma shi ko me ya ce me wa huwa al-khawfu min a'la maratib al-imani, haka shi ne tsoron da yake daga cikin abun nan jigo ta imani, yana cikin mafi a'ala daga jigon imani. Ka ji tsoron azabar Allah, wannan shine mafi a'ala daga jigon imani. Rabi'an, na ƙarshe, al-khawfu tabi'i, tsoro ta tabi'a, tsoro naturally haka shine tabi'a. Ka khawfil insan, kaman tsoron mutum, minas sab'i, ga zaki ko namun daji. Don kalmar asabo ba zaki kadai ba ne, namun daji duk mai cutarwa na daji ana kiran shi asabo. Kana tsoron zaki, kana tsoron maciji, kana tsoron wane ne wane ne, wannan tsoron natural tabi'a ne. Kaga har annabi Musa ya ji tsoron sandan san ne ma da ya jefa ya zama maciji, ya ji tsoro ya juya baya. To wannan tsoron ta tabi'a ne, ba zargi mutum akan wannan tsoron, ta tabi'a ce. Wa hadha jaiz, shi yasa ce wannan ya halata, wannan ba kama ka da shi. Almudaka sha ishra kalimatul atiya, ash-shaytanu yukhawifu awliyahum fala takhafuhum wa khafuni wa khafuni. Naga an rubuta kuskure rubuta nan gurin, don na ga har da yawuna ciki, wa khafuni ko. To a goge wannan yawon, nunu ne kadai kawai, kamar da ayan ta zo. Ishra al-aya sharhan jamaliyan istakhrij salasa fawaid min al-hadisi ma dhikri ma khas waddi ma sabat al-aya libabi innahu dhikru shaytan yukhawifu awliya fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Ina ga za mu tsaya akan wannan aya, mun gama babin ayan mako, sai in Allah ya kare lafiya mu tashi a ayar ta gaba insha Allah ta'ala. Akwai tambaya ne? To lokaci babu. Eh?
Tambayan bai dan fita fili ba.
Ka fahimta tambayar? Ajiye shi, akwai wani daban. To me za ka tambaya dama? Tunda baka fahimta ba. Tunda ba fita fili ba, ka bari mutum ya rubuta mai kyau ko ya same ka personal ya gaya maka, in ya son satin gaba mu amsa masa tambaya. Ko ya fi ba? Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.